Assalamu alaikum. Yauwa, da zarar ka yi click akan link ɗin, zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka taɓa register and start airdrop. In ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe, zai nuna maka waje haka. Za su ce input your email, sai ka saka Gmail ɗinka a nan wajen. In ka saka Gmail ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗan box ɗin. In ka taɓa shi tukunna, sai ka taɓa wannan next ɗin. Kana taɓa next, directly zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. Sai ga abin da ka ga an rubuta a nan, kun ga kamar nan NAR8 ne, to sai ka rubuta shi a nan. In case idan abun da aka rubuta ɗin ba gane ba, za ka iya taɓawa, za su canza maka wani rubutun, sai ka rubuta shi a nan wajen. Abin da dai aka ga an rubuta a nan, shi za ka rubuta a nan wajen. Sai ka taɓa next. Kana taɓa next, directly zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. Za su nuna maka cewa sun tura maka Gmail, sun tura maka code ta Gmail ɗinka. In case idan ba gani ba, sai ka duba spam folder. Kana zuwa Gmail ɗinka, ka ɗan yi minimizing, ka je Gmail ɗinka, sai ka je ka ɗauko code ɗin. In ka ɗauko code ɗin, sai ka zo ka saka shi a nan. Kana saka shi a nan, sai ka taɓa next. Kana taɓa next, directly zai buɗe, zai nuna maka wajen da za ka yi login. Za su ce maka login, za su ce maka please select password. Za ka yi selecting ɗin password. So za ka saka password da ka san ba za ka manta ba. Nan ma sai ka ƙara maimaita password ɗin, sai ka taɓa register. Kana taɓa register, directly zai buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, za su nuna maka cewar kai download ɗin application. Kaga sun ce maka register successfully. Da zarar ka shiga nan ɗin, ka taɓa register, za su nuna maka register successfully. Nan ɗin sai ka zai za su buɗe, za su kawo maka waje kamar haka. Sai ka taɓa, gashi nan, register successfully. Downloading ɗin app ɗin za ka yi, ko za ka yi downloading ɗin app ɗin, za ka yi shi ta APK ko kuma ta Google. In ka taɓa wannan, za ka saka Google, sai ka ɗauko application ɗin. Kuma ka taɓa wannan, za su kai ka ta shi ma wannan nan ta za ka kai ka ta Play Store, sai ka ɗauko wannan. Nan kuma za su kai ka ta Google, sai ka ɗauko. To duk wanda za ka yi daga ciki, duk wanda ka taɓa daga ciki, directly za su kai ka ka ɗauko application. Kana downloading application ɗin, kai installing ɗinsa, directly zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya buɗe, ya kawo ka waje kamar haka, ya buɗe maka. So a farko abin da za ka fara yi, za ka fara shiga na wajen da aka rubuta me ɗin nan. Sai ka taɓa shi. In ka taɓa inda aka rubuta me, zai buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. Za su nuna maka, za su ce maka hello. Za ka ga sun nuna maka Gmail ɗinka a nan wajen. Sai ka shiga wannan personal setting ɗin, gashi nan wajen. In ka taɓa inda aka rubuta personal setting, nan wajen da aka rubuta personal setting, directly sai ka zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. In ya kawo waje kamar haka, sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta I am not a robot. Gashi nan, I am not a robot verification. Sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai kawo ka waje kamar haka. Ga nan suka ce I am not a robot verification, start verification. Za su nuna maka da za ka ɗora hoton fuskar ka ne kawai. In ka ɗora shi kawai suka yi verify, shi kenan, za su nuna maka cewa verification ɗinka ya successfully. Ba shi da wani wahala. Kana sa camera ka ɗauki hoton kawai, directly ba zai baka wahala ba, zai yi successfully. So da zarar ya gama, zai buɗe maka kamar haka. So zai zama cewa ka gama saita wannan ɗinka, application ɗinka na Satoshi. So kawai sai ka zo ƙasa nan wajen, gashi nan inda aka rubuta wannan start airdrop ɗin. Gashi wajen da aka rubuta start airdrop, sai ka taɓa shi. In ka taɓa inda aka rubuta start airdrop, za su nuna maka cewar normal ka shiga, ka fara mining ɗin airdrop ɗin successfully. Za su nuna maka ka shiga. Sai ka zo ka taɓa wannan da aka rubuta wannan add project ɗin, gashi nan wajen. In ka taɓa inda aka rubuta add project, za su nuna maka, za su buɗe, za su kawo maka waje kamar haka. To wannan OEX ɗin shi za ka yi participating. Wannan OpenX ɗin nan, OEX kenan, shi za ka taɓa. In ka taɓa shi kamar haka, gashi ka taɓa shi nan wajen, ka taɓa shi, ka taɓa shi haka, zai buɗe, zai nuna maka haka. Za su a sama nan sama za ka ga inda aka rubuta participate in airdrop. Sai ka taɓa participate in airdrop. In ka taɓa participate in airdrop, directly zai buɗe maka. In ya buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. Za su nuna maka cewar to participate in the airdrop, sai ka zaɓi country ɗinka, ma'ana kai ɗan Najeriya ne ko ina ne, sai ka taɓa choose. In ka taɓa choose, za su buɗe maka, za su kawo maka country. Za ka yi ka zaɓo Najeriya. In ka ma yi searching a nan wajen, ka rubuta search, ka rubuta Najeriya, za ka ga ya fito, sai ka taɓa Najeriya, sai ka taɓa wannan continue. In ka taɓa continue, directly zai buɗe, zai nuna maka cewar successfully participated in the airdrop. To ka riga ka shiga airdrop ɗin kenan. Za ka fara airdrop. Kawai sai ka taɓa wannan close ɗin. Kana taɓa wannan close ɗin, directly sai ka zo nan wajen gashi. Sai ka zo nan wajen gashi, zai buɗe maka. So wannan za ka taɓa wannan claim benefit ɗin nan. In ka taɓa wannan claim benefit ɗin, duk bayan awa ɗaya za ka dinga ganin nan wajen yana taruwa. Za ka ga yana taruwa a nan wajen ƙasa. Za ka ga wani waje ana rubuta claim, sai ka yi ta claiming. Sai ka yi ta claiming ɗin. Za ka ga ana rubuta claim, kawai sai ka yi ta yin claiming ɗinsa. So ba shi da wahala. In dai ka kalla ka fahimta, ka kalla, in sha Allahu za ka fahimta sosai. So yana da matuƙar kyau sosai. A airdrop ɗin ka yi ƙoƙari ka yi shi duk bayan awa ɗaya za ka dinga dannawa. Maybe ma 10 minutes dai za ka duk lokacin da dai ƙasa wajen ƙasan nan ka ga claim, kawai za ka dinga shiga kana taɓa yin claiming. In sha Allah ba shi da wahala. In dai ka yi ɗin ka gama, sai ka yi min magana.